بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwana masu kallo na da saurare na daidai wannan lokaci, barka da wannan lokaci. A halin da duniya take ciki game da girgizan ƙasa da yake faruwa a Afghanistan da kuma Syria, Allah ta'ala muke roƙo ya yafe ma wayanda suka riga mu gidan gaskiya, ya sa wannan jarabawa ta zamanto jarabawa ce wadda za ta zama sanadiyya ta ɗaukakan darajar mu'minai a gidan aljanna. A wannan abu ya faru bai daɗi ga mutane ba, dama Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce za mu ci gaba da jarabta ku har sai mun gane mutane masu yi da gaske, sannan mu gane masu haƙuri a cikin ku. Allah ya ce am hasibal lazina ya Allah da kansa yake ce hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun. Mutane suna tsammani za a ƙyale su kawai dan sun yi imani ba za a jarabce su ba. Galiban abin da yake faruwa ta jarabawa a ƙasashen musulmi, kashe-kashe da sauran abubuwa, wannan yana daga cikin sunna ta Allah, shine yakan jarabci wato al'umma. Wato ka'ida ce ta Allah subhanahu wata'ala, yakan jarabci masu imani. Yasa za mu ga cewa wanda suka fi kowa shiga jarabawa a cikin tarihin rayuwar ɗan adam baki ɗaya annabawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na fi ku shiga jarabawa. Nabi ce duk wanda zai cika zai tuna da wata jarabawa da za ta same shi a cikin rayuwa ya tuna da mutuwata, don mutuwata ita ce babban jarabawa. Sannan annabawa sun fi kowa, Allah ya fi jarabtan annabawa sannan sai mutanen ƙwarai. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa idan Allah ta'ala yana nufin wasu mutane da alkhairi yakan jarabce su ne. Wato idan kaga jarabawa takan faɗa, kan Ibn al-Qayyim rahmatullah alaihi yayi wasu jawabi cikin jawabin sai yake cewa idan kaga jarabawa ta faɗa cikin al'umma to ɗayan biyu ne. Imma akwai laifin da suke ma Allah subhanahu wata'ala ya jefo musu wannan jarabawa dan ta zamanto dalili ne na koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Allah ya ce ku koma zuwa ga Ubangiji ku sallama masa. Sai ce ko kuma ya zama jarabawar ta sauko ne ya zamanto dalili na wato ainihin daga darajar wasu mutane ba tare da sun ma Allah laifi ba, sai dan ya daga darajar su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai matakin da mumuni yake so ya kai sa, amma aikinsa bai kai shi ba, sai Allah ya cika mashi wannan mataki da wata jarabawa. To saboda haka abubuwan da suke faruwa a ƙasashen musulmai jarabawa ce wanda ka iya zama daraja gare su a gidan aljanna. Allah ta'ala muna roƙon ya sa ya zama haka. So saboda haka wannan abu da ya faru na abin da ya shafi girgizan ƙasa, za ku ga wannan limami babban darasin da ya kamata mu ɗauka. Duk da wannan abin da ya faru na girgizan ƙasa ba yanzu ba ne shi wannan, duk da na gana ta yada bidiyon wannan ya faru a shekaru ina ji wajen 2 zuwa 3 da suka wuce, ba na wannan lokacin ba ne. Amma za ku ga ƙarfin imaninsa wanda yake shi wanda shi wannan shine yake nuna maka wato ainihin su masu imani ƙarfin imanin su kawai ba wai a zuciya ba ne kaɗai, yakan bayyana a zahiri.
Yaddansu da Allah da amintansu ga Allah ya sa ba za su iya guduwa ba tare da ƙasa tana girgiza, ginin zai iya rubto musu, amma sun ba da, sun sallama zuwa ga Allah a lokacin da suke bauta masa, suna ganin cewa bai dace su gudu ba, sun ci gaba da bauta. Wannan hakikanin abin da yake faruwa ƙarfin imani ne, kuma Allah ta'ala yana son mumunai masu irin wannan. Sannan akwai wasu maganganu da ake ta yaɗawa game da abin da ya shafi girgizan ƙasa da ya faru a shi Syria da kuma Turkiya. Ana cewa wai ko ana zargin Amerika ita ce ta sabbaba wannan girgizan ƙasa. Amerika ita ta sabbaba wannan girgizan ƙasa, domin an ce wai daga cikin abin da yake faruwa lokacin da abin yana dab da ya faru, suka dinga ɗauke jakadojinsu da abubuwa makamancin wannan da mutane suka mai da ake yadawa. Abin da nake so jama'a su gane shine idan Allah ya kaddaro wata masifa, to ba a sar tunanin mumuni ya karkata zuwa wani abu. Abin da ya shafi wannan girgizan ƙasa ya fi ƙarfin a ce, ya fi ƙarfin aikin ɗan adam. Da haka kar a zo a wawantar ko kuma a tafiyar da hankulan mutane dangane da imani da kaddara da Allah ya jeho musu wajen samun lada da kuma samun karbuwa da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan girgizar ƙasa da ya faru ba za a ce ba zai taɓa zama dalili a ce wai ya zama aikin ɗan adam ne ba, domin wannan girgizan kai ka san ya fi ƙarfin aikin ɗan adam. Kawai Allah subhanahu wataala ne ya wato ainihin jeho wannan jarabawa. Sannan idan ba an ce wa'innan su ɗin Amerika tana ɗauke wato ainihin jakadojinta da sauransu daga ƙasashen Turkiya da kuma Syria saboda afkuwan haka, ai to ta iya yiwuwa su akwai abin da suka hango a ilimin su hakan zai faru, domin kaga su suna bincike, suna da wato abin da ya shafi kimiyya ta zamani, tunda suna iya binciko adadin alamun ruwa kuma ya zamanto wannan alamar ta tabbata, ko alamun tsananin zafi da abubuwa makamantan wannan, ko alamun tsananin sanyi. To ba abin mamaki ba ne in har Allah ya ba su dama sun gano cewa hakan zai faru. Kuma daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala yake mana jan hankali akai, Allah ta'ala yake cewa shin mutanen alƙarya sun yi imani, sun aminta azabar Allah ta zo musu wato ainihin da daddare alhali suna bacci? Shin mutanen alƙarya sun yi imani a lokacin da suke saba ma Allah, azabar Allah subhanahu wataala ta zo musu da rana alhali suna wasa? Allah ce afa aminu makar Allah, sun aminta da makircin Allah kenan. Daga cikin amintuwa da makircin Allah shine ka dinga saba masa tare da kana ganin buɗe a rayuwanka, ba tare da kana gane cewa talala Allah yake maka dan ya kama ka ba. To kamata ya ka dawo ka gyara kafin Allah ya kama ka. Nana Aisha radiyallahu anha, don wani zai iya cewa to ai akwai masallata, akwai masu cewa la ilaha illallah. Na faɗa cewa Allah ya fi jarabtar masu imani. Domin Nana Aisha radiyallahu anha, ko da ma misali idan an jarabce mu din zai iya zama laifin wasu ne ya ja mu wasu wanda ma ba ji wasu gani ba, dan wani ma yana cikin masallaci wannan abin zai iya zama, wani ma yana cikin masallaci wannan abin ya ritsa da shi. Nana Aisha radiyallahu anha take faɗa manzo Allah cewa za a hallaka mu alhali akwai mutanen ƙwarai a cikin mu. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am idza kathura al-khabath, tabbas za a hallaka ku amma idan wato ainihin datti ya yawaita a cikin ku, ma'ana idan zunubi yayi yawa to za a hallaka ku. To kage yanzu wannan yana daga cikin dalili da yake ƙara tabbatar da ke cewa Allah da kansa ya faɗa cikin Qur'ani yake cewa wato ainihin wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Allah ya ce ku ji tsoron fitinar da in ta tashi gamewa ba za ta kama wa'inda suka yi zalunci kaɗai ko suka sa ma Allah ba, za ta haɗe da wanda bai ji bai gani ba. Dama daga cikin ka'idar Allah subhanahu wata'ala shine idan aka saba masa to in fitina ta tashi zuwa to za ta game da wanda ya ji da wanda bai ji ba. Za ta game yara, za ta game ƙananan yara, za ta game mata, za ta game kowa da kowa, sai in an je lahira Allah ta'ala ya tantance, kamar yadda Allah ce ma kana Allahu liyadhal mu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Kaga wannan dalili da yake wadih da yake tabbatar mu da abin da ya shafi irin wayannan jarabobin idan sun wato ainihin afko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tabbatar mana kan cewa idan mutane suka ga ana yin barna ya zama na cewa ba su hana ba, idan Allah ya tashi jeho musiba zai game su ne baki da. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misali da abin da ya shafi jirgin ruwa mai sama da ƙasa. Mutanen sama suna sama, mutanen ƙasan jirgin suna ƙasan jirgin, sai na ƙasa suka ji ƙishin ruwa, sai suka ce za su ɓula jirgin domin jirgi ya za su ɓula jirgin domin ruwa ya shigo ta ƙasar jirgin su sha domin su magance ƙishin su. Kaga idan ruwa ya shigo ta ƙasar jirgi me zai faru? Zai cika ƙasa, sannan kuma zai sa jirgin ta kife. Sai na sama sun san za a yi haka, sai suka ga na ƙasan cewa a wato ainihin suke ce mana ƙasan idan kuka bula ku ta shafa ba abin da ya dame mu. Kaga a zahiri ba su kaɗai ta shafa, har su waɗanda suke sama za ta shafe su. To a irin wannan yanayi ya kamata a ce mu duba Mu koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ba wai zargin cewa Amerika ce kaza ko ma menene. Babu wani ɗan adam ɗin da yake iya yin abin da Allah subhanahu wata'ala bai maka ba. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Wannan yana daga cikin tambihi da jan hankali nake so iya a daidai wannan gaba game da abin da ya shafi wannan yanayi da ake ciki a ƙasar Turkiya. Allah ta'ala ya gafarta mu mamatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, ya yafe musu, ya amintar da mu, ya kuma kare mu, ya yafe mana zunuban mu, kare ya kama mu da laifin da wawayen mu suke aikata. Wannan shine. Assalamu alaikum.